Yau fa an yi asarar rayuka a jihar Kano da har yanzu babu wanda ya san adadinsu. Wannan da kuke gani bidiyon 'yan zanga-zanga ne suna tafiya suna ɗaga ganyaye a hannunsu, wanda kwatsam kamar ta gani motar 'yan sanda ta far musu tana harbin su. A nan kuma ba sai an gaya muku ina ne nan, kun san State Road ne, a inda 'yan sanda suka rarako su suna watsa musu tear gas suna duka. Anguwar Rijiyar Lemo ko har da ɗan shekara 8 aka harbe. Wannan yaron ya fito daga masallaci aka harbe shi. Wannan ɗan shekara 8 ɗin a gidansa aka harbe shi. Wannan bawan Allah da bakin shi ya faɗa ya ce yana gida ya leƙo aka harbe shi. Kan taƙaice muku dai, wallahi tallahi mai bani labarin ƙarfe 9:30 yana turo min voice note ina jin ƙarar bindiga a wajen. Kuma duka wannan na faruwa ne a unguwar Rijiyar Lemo. Wannan ɗaya daga cikin 'yan sandan da aka ce ya kashe kimanin mutane takwas kenan a unguwar Rijiyar Lemo allegedly. Akwai hotuna da kuma videos ɗin jini da ba zan taɓa iya saka muku a nan ba. Duk mai son ya ga abubuwan jini ko na abubuwan da aka yi kashe-kashen ya je ya duba page na story na Instagram. Gaskiya yar Allah, wannan abin da 'yan sanda suke yi cin zali ne. An daina watsa masu zanga-zanga tear gas, an daina watsa musu ruwan zafi, sai dai a dinga harbe su ana kashe su kamar 'yan tsaki. An ce dai gobe ranar Lahadi kenan Baba Bola zai fito ya sanar wa 'yan Najeriya sanarwa. Don haka muna buƙata a yi wa waɗanda aka kashe a lokacin zanga-zangar nan adalci domin ba su kashe kowa ba. Allah ya sa mu dace.